Sadam, ka yi ganganci, ka tafka uban kuskure. Ta yaya za ka ɗau maƙudan kuɗi irin waɗannan ka ƙara wa asara jari? Yanzu kana sa ran kuɗin za su dawo haka ci riba? To don in gaya ma, idan ka yi haka ne don ka huce takaici, to ka yi kuskure, domin kuwa wuta ka cinna wa kanka kuma tana dab ta fara cin jikinka. Tunda ka ga yanzu ka yi biyu babu, uku babu ko ɗaya. Na farko, babu kuɗin. Na biyu, wacce ka yi wannan abin don ita babu ita, an kashe ta. Na uku, bincike ya nuna cewar mutuwar ma yarinyar waɗannan kuɗin su ne suka yi salon mutuwarta. Wai shin Sadam, me yasa ma baka yi shawara da ni ba?
Khalil, dalili biyu ne ya hana neman shawararka. Na farko, idan na sanar da kai ba za ka bari na yi haka ba. Na biyu, ko da ban sanar da kai ba, na san in ka sani ba za ka tona min asiri ba.
To yanzu kana neman shawara ta ne ko ku har yanzu kana da wata dabara?
Ni yanzu ba ni da wata sauran dabara. Ko ma ina da ita kaina ya kulle. Kuma ko da can ma da na sanar da kai, ba wai ina nufin baka isa ba ne. Kawai linzamin shedan ne ya fusge ni.
To shikenan. Tunda abubuwan nan suka faru, wani irin mataki ka ɗauka zuwa yanzu?
Babu wani mataki da na ɗauka sakamakon matsalolin da suka cushe mu.
Yanzu me matsalarka wacce take damunka?
Matsalolina da suke damuna suna da yawa, da wanda na sani da kuma wanda ban sani ba. Amma abu na uku shi ya fi haddasa mun su, kuma shi zai mun maganin su. Na farko, mutuwar Ana. Na biyu, sanin wanda ya kashe ta. Na uku, inda kuɗin suka shiga.
Na farko dai, Ana ta riga ta mutu. Batun kuɗi kuma ko sanin wanda ya kashe ta, wannan kuma wani abu ne wanda sai mun tashi tsaye mun tsananta bincike matuƙa da gaske tun kafin Raihan bincikenta ya gano cewar kuɗin ma kai ne ka shiga ofis ɗinmu ka fita da su.
Rehan, lafiya na ganki haka?
Rana tara na barawo, rana ɗaya tak na mai kaya. Ka sani duk abin da ka aikata kake ƙoƙarin ka binne shi, to Allah ya tona asirinka. Dakata. Babu wani kalman da za ka yi amfani da shi wanda zai sa na yadda da kai. Ka sace kuɗi ba da sanin kowa ba, amma saboda rashin tsoron Allah da kai ake yawon tukumar kowa. Kana zaton ruwa ta sha? To ai ko ba su ce komai ba, hakkinsu da ka ɗauka ya isa Allah ya tona maka asiri. Ka sani kai ne ka kashe Ana da mai gidanta. Lokacin da na tambaye ka wani abu akan kes ɗin, sai ka nuna min baka san komai ba. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce mugu ba shi da kama. Saddam, don haka dole ka fuskanci hukunci.
Yes, come in.
Ina ta buga buga ƙofa. Ba a buɗe ba, lafiya?
Wallahi bacci ne mai ɗan nauyi ya fara ɗauka na. Ki yi haƙuri.
Ba damuwa. Dama ina so na tambaye ka ne.
Allah ya sa na sani.
Ka san Palace Hospital?
Eh, na sani. Ba ki da lafiya ne?
Lafiya na ƙalau wallahi. But amma an ce can ne asibitin Ana? So ina so na je na ɗan bi gudanar da wani bincike a wajen.
Me yake buƙata a gare ni?
Ina so mu je tare. Ina ka tsaya ne haka?
No, ina tunanin na manta wani abu a ofis, kaman ko kaman na manta. Ba komai ma dai kawai, ba komai. Kamar na
Ah, sorry. Da Allah tambaya muke so mu tambaye ka. Da Allah muna neman nan ne wajen Dr.
Eh, in fact office din Dr. Sale.
Ok, Dr. Sale, ok. Wannan na farkon.
Okay, wannan office.
Okay.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Sunana Rehan. So muna aiki ne da, saboda haka za mu ɗan yi bincike ne kaɗan a nan wajen.
Ba matsala.
Da Allah a cikin patient ɗinka akwai wata wanda kake dubawa, Ana Sha'ibu?
Na santa.
Alhamdulillah. So da Allah a cikin laluranta na ciwo, wai tana da ciki, bayan haka tana da cutan kansa?
Duk wannan bayan da ke ni ban san shi ba. Saboda asali ma ba ni ne likitan da nake duba ta ba.
Ana ba ta da ciki. Kuma ba na tunanin tana ɗauke da wata cuta da ta shafi kansa a tare da ita.
Ya haka yi ka san haka?
Saboda ni Ana take gani, ni ce likitanta. Yalla idan na kawo maka fayil ɗinta za ka tabbatar da haka. Na tabbatar yanzu za ka gamsu da abin da nake gaya maka, cewa Ana ba ta da ciki kuma ba ta ɗauke da wata cutar kansa.
Thank you.
Doctor, da Allah ku yi haƙuri. Yanayin aikin ne ya zo haka. Amma da Allah ku yi haƙuri. So, na kuma gode, Allah ya saka da alkhairi. So, next time idan wani abu ya taso za mu buƙaci haɗin kanku insha Allah.
Wow, thank you very much.
Very much. Thank you.
Mun gode.
Na gode.
Ya sauka lafiya.
Na gode.
Ya, mun gode.
Yawwa.
Ya.
Malam, lafiya za ka shigo mun ofis ba excuse?
A da Allah na dakta ɗin da yake zama a wannan ofis ɗin.
Kake yin magana banza mana. Ya in ne maka tambaya kana yi min tambaya. Ka shigo mun ofis babu excuse. Kai waye ne wai?
So ka yi haƙuri, na shigo maka ofis ba tare da izini ba. Da Allah ina daktan da yake aiki a wannan guri da Allah?
Ni ne mai wannan ofis. Babu wani wanda yake zama wannan ofis ɗin idan ba ni ba.
Da Allah baka da wani abokin aiki ko wani amini haka wanda yake zuwa ya zauna a gurin bayan baka nan?
Babu wanda yake zama a wannan ofis. Ni kaɗai ne mai wannan ofis ɗin. Tun da aka ɗauke ni aiki a wannan asibitin ban taɓa fashi. Asali ma ranakun da muke da su na hutu, Asabar da Lahadi, ni rana ɗaya ce tak ba na zuwa ofis.
Da Allah wannan biron fa?
Ai ni ban san ma da wannan biron a lokacin.
Da Allah, in baka damu, in ba za ka damu ba, ina son biron nan mana Allah.
Babu damuwa. Bismillah.
Thank you. Na gode.
Ba damuwa.
Madalla.
Suka lafiya. Na gode.
Kashe kana ciki?
Sorry da Allah, ina ciki wallahi. Wato na fito daga office din, sai kuma na haɗu da wani tsohon abokina. Yake gaya mu akwai matarsa da aka kwantar a asibiti. So shine muka shiga na duba ta.
Amma me yasa baka bari mu na fito sai mu shiga tare mu duba ta ba?
No, don't worry, karki da bayan na musu bayani, nace tare nake da aboki aiki. Kuma ke ma kina gaishe ta.
Allah ya sauke, mu je.
Amin, amin, so ba kes. Aya wadon. Ka je kai mun fingerprint ka kamo yanzu, ina jiran ka.
Yallaɓai, ai ba za a same su ba yanzu, sai dai gobe saboda sun tashi.
To ni oda ce na baka, ka je kai mun fingerprint ka kamo yanzu. Duk inda zaka je umarni ne na baka.
Wallahi ba za a sami.
Stupid. Baka da hankali? Ya ina baka oda kana mun musu. Are you stupid? What do you mean ba za ka je kai ba?
Jimana, look. Me yake faruwa ne haka?
Look at this.
Yallaɓai, cewa in kai a mai printing kuma sun tashi.
Look, na sha gaya muku, ku riƙa girmama wanda ya girme ku a aiki. Ko babu komai da ya umarce ka, sai karɓi umarnin. Ko sun tashi ko ba su tashi ba, ya san dai kai masa biyayya. Why za ku riƙa irin wannan abubuwan? Ku riƙa haƙuri, yara ne, sai a hankali abubuwa.
Wani irin wannan abu yana ɗaure min kai wallahi.
Babu wata hanya ta sirri ko ta ɓoye ko wata dabara da za ta rufa maka asiri akan wannan al'amari.
Khalil, kana tunani mai kyau. Saboda ka gaya mani kowace irin hanya ce, in dai za ta fitar da ni, ni zan bi ta.
Hanya ce mai sauƙi kuma tana da sauƙin bi. Amma fa idan ka amince, idan na sanar da kai za ka bi ta.
Me zai hana in bi? Duk mutumin da yake neman hanya aka bashi, ai zai bi mana, in dai mai neman hanyar ne.
Ka yadda idan na sanar da kai za ka bi?
Insha Allah zan bi, in dai bata haure ka'ida ba.
Ina son ka samu Raihan, ka zauna da ita. Kar ka ɓoye mata komai, ka yi mata duk bayanin da ka sani. Ina tabbatar maka da cewar tun da kes ɗin a hannunta yake, za ta rufa maka asiri. Amma fa sai in kaga za ka iya.
In samu Raihan. In samu Raihan fa kace?
Eh, amma fa sai in zuciyarka ta yi ma. To kaga, na baka dama ka je ka zauna ka yi shawara da zuciyarka, domin kar ka je kana abu kana nazari. In kaga abin ya ma, ka bi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannan ki da aiki.
Sannan ka ne.
Na san zaki yi mamaki daga ina ofis ɗinki, saboda yau shine karo na farko da na taka sawaye na zuwa ofis ɗinki, ko?
Babu mamaki. Na san watakila dalili ne ya shigo da kai. Kamar yadda ni ma dalili yake kai ni naka ofis ɗin.
Haka ne. Idan ba za ki damu ba, ina so za mu ɗan tattauna wasu maganganu masu ma'ana ni da
Why not? Bismillah. Zauna.
No. Nan bai dace da guri da za mu zauna mu tattauna irin wayannan maganganu na sirri ba. In babu damuwa, in san samu ne mu canja zuwa wani guri wanda yake yafi wannan sirri. Right?
Saddam.
Raihan.
Ya kamata mu tattauna abin da ya kama wajen nan kafin lokaci ya nemi ɗayan mu.
Wato kin gane ko? Irin the way yanda ke aikinki, ke jajircewa cikin aikinki, ke gware kwazanki, wani abun shi yake burge ni, shi na ga ya kamata in yaba miki. Kin gane?
Wannan ba shine dalilin da ya sa ka kawo ni wajen nan ba. In dai maganan yabon ƙwazona ne, a ko gaban waye za ka iya yaba. Kawai ka faɗa min zahiri, ka daina faɗa min baɗini.
To ƙarya na gaya miki? Kina gani zaki min kwarjinin da ba zan iya faɗa abin da yake cikin zuciyata ba? Wannan shine abin da ya sa na kirawo ki na gaya miki, ko ki yadda ko kar ki yadda.
Na gode da wannan rana da ka tanada don cin zarafina. Kuma ka sani, ranar da cikinka ya cika da abin da kake ɓoyewa, za ka yi amansa dole kowa ya gani. Wannan rana ita ce ranar sakayya a gare ni. Na gode.
Menene Sadam yake ɓoye min wanda ba zai so ya faɗa min shi ba? Kai, biri fa yayi kama da mutum. Akwai alamun tambaya akan Sadam. Duk hanyar da zan bi don na gane gaskiyan al'amarin nan zan bi. Amma idan akwai sa hannun Sadam a cikin wannan.
Salamu alaikum. Na'am. Eh? Samir. Samir wa? Samir Bilal. Lolo Hotel number 23. Okay, thank you very much. Thank you, na gode, kaji? Na gode. Eh, thank you. Ah, sorry. Dama ofis ɗinka zan je.
Okay, gana.
Na samu labarin wanda ana kafin ta mutu ta danka masa kuɗin.
Wa ya gaya miki?
Security ɗaya da na sa yake bincike a kai. Shi ya sanar da ni haka.
Wani abu ne mai sauƙi ai. In har kin san wajen, kawai zuwa ya kamata ya arrestin ɗinsa ai.
Na san inda yake mana. Ya ce yana Lolo Hotel number 23.
Sai dai kuma wannan binciken naki akwai kanzan kurege a ciki. Domin yadda bincike na ya nuna mini, ana mace ta ba wannan kuɗin ba namiji ba.
Bincikenka ne ya nuna maka wa mace aka bawa ba namiji ba. Ni kuma bincike na sai ya nuna mun namiji aka bawa ba mace ba. Don haka ina so mu haɗa ƙwaƙwalwata da taka, ka taimaka min wajen kamo shi wannan mutumin.
Gaskiya ban da wani lokaci na wani kaina, dukkanin lokaci na na hukuma ne. Sannan kuma ina wani bincike yanzu, don haka ba zan iya samun damar da zan raka ki ba.
Sarki Raya. Sarki Raya.
Labbaika oga.
A warosa. Sarki Raya. Sarki Raya. Shi ne ganja, shi ne ganja.
Babu wani alkawari da kai a kanta.
Ya zama dole ka rabu da wannan yarinyar, ko tare aka haife ku.
Ni burina a kullum ta yi rayuwa mai daɗi.
Zuciyata ta ki amincewa da yarinyar nan a matsayin matar da zan aura.
Na yi farin cikin jin wannan.
Kai waye a cikin rayuwata da zaka ce me ya haɗa ni da shi?
Ni ne rayuwarki, kamar yadda ke ma ke ce rayuwata.
Kamar yadda ba zan iya rayuwa babu ke ba, haka ke ma ba za ki iya rayuwa babu ni ba.
Ƙarya kake! Sai dai kai ne ba za ka iya rayuwa babu ni ba, amma ni zan iya rayuwa babu kai.
Malam, kai kuma waye? Ya za ka zo ka rusa mana farin ciki?
Kaga dalla malam, ka saurara, ba da kai nake magana ba. Domin sanin ni waye a gurina ba alkhairi ba ne a gare ka.
Daban wahala tantance murmushin budurwa akan fuskar masoya uku. Wa ta fi so, wa ta tsana, waye zaɓin iyayen nata? Babs Media Concept su suka ce ku dora ta wannan mai fita da lakabin suna kamar haka haka. Ƙaddarar Masoya.
Amira ce fa ta mare ka. Kamata ya a ce kana cikin farin ciki. Dama a ce wannan daman ni na same ta. Tallayi mana dariya.
To in har shi talaka ne, da kai da kake faɗa kana ce mai talaka, da kai da shi ani ban ga bambanci ba.
Kowa sai ya mutu a nan wajen. Kun san a bala'in da kuke cikin nan kuwa?
San me yasa baba bai san aure na da Haidar me mai?
Kamata yayi yanzu mu je police station mu yi report.
Na haife ki ne saboda ke ma kin ingantacciyar rayuwa kamar yadda na ingantacciyar rayuwa. Kamar yadda iyayena suka bar ni zaɓi, na zaɓi ubanki a matsayin miji. Ke ma Allah yadda haka zaki yi zaɓin.
Fagen masoya uku, kowanne da nasa ta'annata. Ya yi matashi bisa ƙoramar maciji, kafin ya ankara ya jikkata rayuwarsa.
Ba zan taɓa bari jinin kai zuba a ƙasa ba, saboda ina son ka.
Babu abin da ke riƙe so in ba zuciya da rai ba. Sannan yana da
Kai ka san muhimmancin jinin nan da ka zubda a ƙasa? Ka san muhimmancinsa?
Akwai dalilai ba kowa ya san.
Na tsane ka!
Ki zuciya makullai ki ce.
Na tsane ka! Ba na son ganin ka!
Ba mulki yake nufi ba.
Ƙaddarar Masoya. Shirya shirin Umar Babs Ɗorayi.
Za mu je ko a shi ko a mu. Kai ware da Allah fannan.
Babu wata ero finishing class.
Shi ba kashe kaina zan yi, haukacewa zan yi.
Shiri da sake-saken zuciyar tasa babu alheri. Labari da tsarawar shirin Abdul Intelligent.
Ni na san Ganja zai iya yin komai idan ya ga an taɓa ki.
Sun ja fage, sun ja daga. Wa yake shirin?
Ni kike tambaya ma akan me?
Ba da umarni Muttaka Laziyo.
Amira da kake gani jinin jikina ne wanda yake gudana a jikina. Idan aka rasa jini a jikin mutum, me kake tunanin zai faru?